Tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mariya ta ce na faɗa mata abin da ya fito da ni da inda na je da saƙonnin da inna ta bani a gare ta. Ta ce, "O Mariya, Allah dai ya taimake ki idan innar ta gaya masa ya amince. Ni na fi ki kwaɗayin karatun fiye da komai, aƙalla ya amfane ki a gaba." A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Na ce mata sosai kuwa. Ina yin sallar la'asar nake sallama da ita. Ta kama rawar jiki, ta ban wannan ta ban wancan. Wani ta ce nawa ne, wani na innarmu. Ina son na kai muku ran nan, to kada ya ce me na ɗauko haka kaya guda. Na ce mata duk mun gode. Ta kawo kuɗin da mijinta ya bani wai na hau mota. Ta ƙara min da wani, na ce duk na gode. A kicin ta ɗebo min kaji masu yawa da yogurt da lemuna duk ta bani. Ni da na shigo hannu na dukan cinya, sai ga da ƙaramin bako muna kokowa. Na sallama da ita, ta ce, "Don Allah Mariya, idan kin samu dama irin wannan ki riƙa leƙo ni." Ina dariya na ce, "In ta zuwa kina cika mana buhu da kaya har sai 'yan layin ku sun gane sun man shaidar dillanci." Ita ma ta murmushi haɗi da tsaki ta ce, "To ina ruwanki da su?" Na saɓi buhuna na ce, "Ke dai kawai sai gani na biyu idan mai muɗin ya amince." To Allah ya sa, na ce amin. Na dubi agogo 4:25. Har na isa gida baba bai dawo ba sosai ma. Don haka wani tunani ya ɗarsu a zuciyata, na kuma gamsu da tunanin nawa, na kasa mallakar kaina don kada zuciyar ta rinjaye ni. Amma na kasa rinjayarta, dole na bi son zuciyar. Sai da na isa unguwar na samu wani soro na laɓe, na ba wani yaro 10 ya siyo min leda baƙa manya da ƙanana. Na zauna dirshan na kwance ɗan buhuna, na ɗebi naman kajin na raba biyu. Na ƙulle a ledar tamau, hakanan na ɗebi yogurt uku da lemu. Na haɗa na ɗaure a ɗayan ledar, duka na saka su a babba guda ɗaya, na ɗaga zani na, na ciro latar da na faki idon ‘yar uwata na rubuta kamar haka. Assalam, fatan kana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, duk da na san zai yi wuya a wannan lokacin na same ka. Na dai shahada na zo har ga ɗan saƙo na bari, aƙalla dai ka san saƙon daga hannuna yake. Fatan za ka yi farin ciki, daga gare ni yake, ina nan dai har yau a gida, babu makaranta, babu ƙwaƙƙwaran zance. Don Allah ka sa na muhimmin addu'o'inka ko na ga haske da ci gaba. Daga zuciyar bege zuwa wanda ake wa begen, Allah dai ya sa baka riga ka saka ni a cikin kwandon shara ba, Mariya ce. Na samu wata yarinya muka je har ƙofar gidan, na ce ta kai wa babarsa ta aje masa. Wa kenan? Abdullahi bawan Allah. An jarabbi zuciyata da tsananin ƙaunarsa. Haka na jiyo na dawo gida cikin wannan irin tsananin farin ciki. Abin da ya dama min tunani shine ganin wannan kututturen gardin ya yi ƙuri yana ba da karatu. Wani irin baƙin ciki ya yi gaba da ni. Na ɗauke kai na shiga gida. Da ina da dama, da an bani wuƙa tsaf zan iya filla kanshi kowa ma ya rasa. Na iska innanmu na sauke mata dukkanin saƙonnin yaya ta Rabi, ta ce, "Ku yaran nan yanzu zuciyarku a dake take, ba ku da tsoro, ba kwa gudun fitina, banda haka ke da kika fita ɗarɗar har kin iya samun ƙarfin zuciya kin je wani wuri." Na yi ta addu'a kada Allah ya dawo da baba har sai na dawo. Bayan gidan Rabi har gun innata na je. Ta ce na gaida ke da kyau. Ta bayyanar da murmushi a fuskarta ta ce, "Lafiya lau dai take ko?" Na riƙe haɓa. "Kin ga yadda ta yi kumatu? Ba ta wani kewar mu. Wanke biyar take ta tsoma biyar." Ta dariya ta ce, "Allah kenan, Allah ya ƙara mata haƙuri da dangana, ya sauya mata rayuwa da mafi alkhairi." Na ansa da amin. Na faɗa mata duk yadda muka yi da Baba Bello, ta ce to Allah ya sa dai ya ji da kunnen basira har ya amince, don ni kaina shakka nake yi. Mun yi dai fatan Allah ya ɗora mu a kansa. Fitar da na ya rage min tsananin raɗaɗin zuciya, na kuma kasance da farin ciki wanda na manta rabon da na ji kwatankwacin hakan har ba ma zan iya tunawa ba. Dare ya yi nisa sosai, ina kan sallaya addu'a nake ina kuka zuwa ga Allah akan ya dube ni ya kamun ɗauki. Ban sani ba ashe idon innar mu biyu tana ji na. Sai ji nai ta ce, "Ki sassauta da kukan haka. Allah yana jin ki. Ya kuma amsa addu'arki, sai dai kawai ki jira lokaci. Bayan dukkan wata wuya, daɗi ne a gaba da ita. To amma sai an jure kuma an fuskanci babban ƙalubale wanda yake shine haƙuri." Ta tashi zaune sosai ta ƙaro hasken fitilar ƙwai da na ƙasa da ita ta ce, "Ki fahimci wani abu, ni mahaifiyarki ce, Duk wanda ya san ciwon ki bayana yake. Sai dai na yi kawaici kawai da kara. Innaki Mariya ta cancanci duk wata soyayya da za ki yi wa uwa. Kina ganin abin da ya faru da ita, dole ba wai don taso ba. Ta bar mijinta da take so da ƙauna don ki. Ya kamata ki duba wannan, ki ma ki haƙura ki sadaukar da duk wani farin cikin naki. Ki ba wa maraɗa kunya. Ki tafi ki yi zaman aurenki gidan Malam Sadi. Aure baya kisa. Ke ma ba zai kashe ki ba tunda bai kashe kowa ba. Ɗazun kafin na yi wa babanki maganar makaranta, ina kai masa abinci zan koma na ɗauko ruwa. Sai ce min yi, kina sane da haɗin bakinki yau Mariya ta fita daga gidan nan? Tun bayan fita ta kaɗan sai wurin ƙarfe 6 ta dawo gida. Na yi sak da jikina, gwiwoyina sun yi sanyi, sai na nemi wuri na zauna. Ba na fatan ɓoye masa komai, sai na ce i ina sani, ni ce na ce ta je ta samu babanta Bello. Ta roƙe shi ya zo ya roƙe ka, ka batta ta koma makaranta, kullum tana yi min naci. Lokaci kuma yana daɗa ja, ni kuma ina ganin tamkar ba za ka saurare ni ba. Shi ne na ce ta je ta faɗa masa. Haƙuri ya bata, ya ce shi ba zai iya zuwa ba, don baya jin daɗin yadda kake amsa gaisuwarsa a cikin jama'a. Ya kaɗa kai, wannan haka yake, to maganar makaranta ina sane ban manta ba. Ta aje ta gefe, da wahala ma ta koma don ban ga fa'idarta ba. Tunda ka tura yaro karatu ne don ya nemo ilimi da tarbiyya. Ita na ga babu abin da ta koyo cikin waɗannan, darasin da ta fi mai da himma a kansa shine taurin kai. To in ta shirya ni ma na shirya, ai babanta ne ni ko? Kafin ta iya taurin kai ni tuni nawa ya daɗe da bushewa ma. Za mu ga tsiya, daga gobe Malam Sadi zai fara zuwa magana da ita. Abin da ya shirya ya biyo baya ni da shi zan yi aiki. Idan ya amince har sai ta gama makarantar shi kenan, idan kuma har yana buƙatar matarsa zan shirya ta ne a kai ta gidansa. Ina ta sauraron sa har ya gama, na ɗaga ido na ce to Allah ya kai mu lokacin tariyar, Allah kuma ya sa a yi da mu. Don haka abin da nake so kawai ki rufe ido ki miƙa hannu ki amshi ƙaddararki da Allah ya hukunta gare ki. Baki san gaba me za ki zama ba. Sanda take faɗa min zancen sai ban baƙunci zancen ba, maganar kuma bata firgita ni ba. Kamar yadda sauran suka rinƙa girgiza ni. Sai na samu zuciyata da wani irin dakiya. Na mai da hannayena na shafa a fuska. Na ƙara rage fitilar sosai da na fahimci ta gama. Na miƙe na naɗa sallayata, na haye kan shimfiɗata na lulluɓe dukkan ilahirin jikina. Zuciyar ma kulle ta nai da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na ji wani tunani ya taso min sai in ci gaba da karanta addu'o'i. Cikin taimakon Allah sai ga wani bacci ya yi gaba da ni, sai a cikin baccin ne na yi ta karo da abubuwa masu ɗaci. Kuma ko da na tashi baccin sallah na yi wurdina na safiya da maraice. Amma ban tsaya roƙo kamar yadda nake ba, wai don kada Allah ya mallaka min Malam Sadi ne. Sai dai abin da ban mance ba, na roƙi Allah ya tsare ni daga sharrin duk abin da yake taƙama da shi. Na shafa na koma na share bacci na. Ko da safiya ta yi tar, harkokina na ci gaba da yi, ko ita innanmu. Ina lura da yadda take min wani kallo, ganin yadda nake wasu sabgogina tamkar bani da wata damuwa. Sai kuma kaf kaf take da ni. Ko tana zaton akwai abin da na shirya? Da dare misalin 8 saura, baba ne da kansa ya leƙo ya ce, na je ina da baƙo a ɗakinsa na ƙasa inda yake zama da baƙinsa. Ban tsaya wani ɓata lokaci ba, na ɗau hijabin innarmu na sallah na saka na fito. Ko sallama ban yi ba. Na dai nemi guri na zauna ina ta kallon. Yau ya yi wanka ya ɗau wata koriyar shadda fatau riga da malin-malin da 'yar ciki ya saka. Ya kifa wata baƙar dara. Ya haɗu ya daɗa cinnewa da baƙi da muni ya haɗe. Ya washe laftecen bakinsa kamar ganda yana min dariya. Ya aske gashin bakinsa tamkar tunku. Wani irin abu ya taso daga ƙasan ƙafata, ina ji yana yawo a cikin jikina. Ina ta karanta addu'o'i har na ji ya lafa. Ya gaida ni na amsa. Ya ce ki yi haƙuri ki fahimci shi aure nufin Allah ne kuma matar mutum kabarinsa. Na san ba ki son wannan haɗin, ki gane haɗin na Allah ne. Na ce ai na gane na kuma yi haƙurin, sai dai ka sani kai kuma sai kai gaggawar naɗa gamman da za ka ɗauki dutsen dala da Gwauron Dutse. Don ka dai nasara akan baba ya ɗaura maka aure da ni. To ba da shi za ka zauna ba, da ni ce. Zaman da ni da kai za mu yi shi.
Tunda na ce ba na yi, da gaske nake kamar yadda ka cusguna min, to ba zan damu da in raba ka da ranka ba. Ka sani ni kibiyar ajali ce da ka ɗauka, kuma ni ta kowace irin siga zan ta ƙoƙari na ga na raba ka da duniya don kowa ya rasa ya kuma huta. Da masu son ka da waɗanda suke ƙin ka, kaga duk sun huta. Kuma aure sai dai kai ta auren igiyar, amma ba ni Mariya ba. Mu zuba ko yau idan ka shirya kana iya matsar da tarin buhunan nan, ka ban wannan ɗakin da kake aje shirgi zan tare. Sai ka gaya wa baban, sai kuma ka ƙara ƙarfin aiki, tunda ka yi nasara an ɗaura zan tare. Sai dai ba haihuwar ba kajin ƙaurin. Idan ka gama, ni zan koma. Don ina da abin da nake yi na fito na zo nan. Allah ya sani ko meye ya biyo baya, kada ka yi takaici. Tunda ban baka a rufe ba, a buɗe na baka. Ba na so, ba na yi, Allah ya ba da sa'a. Malam Sadi ya ɗib bai ko iya motsi ba, sai ni da na gaji da shirin na ce ina iya tafiya. Yewa wuyar ajiyar zuciya ya ce i, amma idan kin shiga ki faɗa wa babanki na janye. Ni akwai mutuntaka a tsakanina da shi, ba zan iya furta masa ba. Na taɓa baki ne masa wani irin kallon sama da ƙasa na ce da ni ka ƙulla, balle yanzu ka aike ni na kwance. Je ka can ta inda ka hau, ai ta can zai fi daɗin sauka. Allah ya ba mu alkhairi. Na warto takalma na na fito. Ko da na dawo cikin ƙoƙari na yi na aje wa inna ta hijabi kan ƙofa. Ko a fuska ban bari ta fahimci ga halin da zuciyata take ciki ba. Balle na faɗa mata yadda muka yi da Malam Sadi. Illa alwala da na ɗauro na haye gadona na karanto addu'o'in tsari na tofe jikina. Na yi bacci lafiya lau. An fi sati 2 shiru ni ba wanda ya ƙara tunkarata da zancen sai ran nan kawai Sabuwa da Baba Hassana suka zo. Na ji suna maganar Baba ya saka ranar da zan tare gobe, an ce malam ɗin ya yi fenti a gidansa ana ta fito da shirgi a gidan waje. Baba Hassana ta nisa, ita da ta sani? Ai ni dai ban faɗa mata ba, amma ni na ga tuni ta saduda. Tunda kullum addu'a nake ina ta kokanta mata. Ta ce to Allah ya kyauta. Auren zamani an yi ana so ma yaya aka cika bare kuma auren ƙi. Suka ce sai addu'a Allah ya kyauta sai gobe mu ɓullo ɗin. To ko ba ku zo duka biyun ba, duk wacce ta samu dama. Ni ma ai iya za ta zo. Sai yaya Alawiya sun isa raka ta dai kusa nan gida. An gama mata komai ne? Ta murgina kai, ya ce sai ta kwantar da hankalinta zai mata komai. Na dai ji ya ba ta sautin tukwane da katifa da risho buta da zannuwan gado. To ban san kuma me zai shirya mata a gaba ba. Allah ya kyauta, ta ce amin. Duka sun tafi a sanye, innanmu ta san na ji sarai. Ban kuma nuna wani yanayi ba, duk abin da ake yana cikin ƙasan zuciyata. Na dai yi alƙawalin ko ranar kwana na zai ƙare sai na je na ga Abdullahi kuma da daddare. Ne ta dako aka tada sallar isha inna ta yi ban ɗaki ne imanin baba yana gurin sallah kuma yana cikin masallatan. Na fita saɗaf-saɗaf ina ta sauri har na ɓacewa lungunmu. Ne ta shiga lunguna har na iso unguwarsu, da kaina na isa har ƙofar gidan na tsaye ina raba ido. In shiga ko in tsaya na tura wani. Kawai sai ne ƙoƙarin sa kai idanuna na shawagi akan na ga ko wani ne da zan iya aika, sai ji na mun yi karo. Ne maza ne baya, na ja da baya, ashe bawan Allah ne cikin wani irin mamaki. Shauƙi ne, so ne, ban tantance ko ɗaya ba, ƙila kuma duka biyun ne. Ya ambaci sunana, ya waiga gabas da yamma. Kawai ya warto hannuwana muka faɗa zuwa shagonsa. Ya zaunar da ni kan wani ɗan ƙaramin gadonsa da yake kwana. Cikin ɗan daƙiƙu na gama ganin ɗakin babu wani tarkace, gado ne. Sai kujera guda ɗaya da wani teburi da akwai talabijin da bidiyo da rediyo sai gefe tarin littattafan addini manya-manya da suke a jibge. Ƙasa kuma tarin takalmansa ne, babu wani shirgi da yawa a ɗakinsa. Sai dai ɗakin tsab yake a tsare ba kamar ɗakunan wasu samarin ba. Tsaka tsami. Gaye ya yi ƙwalisa a waje tamkar mace, amma ɗaki jaɓana ta mutuwa. Ya zauna akan kujera yana kallo na ya ce, Mariya yaya kike? Na limshe ido cikin wani irin yanayi da ba zan iya furta shi ba. Sai dai wanda ya ɗanɗani zaƙin so shi zai iya fahimta ta. Lafiya ta lau. Kwanaki na zo na ba da saƙo a aje maka.
Na ta zuba ido na ga shaidar saƙon tabbas ya iske ka. Sai na ji shiru tamkar malam ya ci shirwa. Ya gajeren murmushi ya ce, Mariya ta kenan. Aikin san da wahala saƙon ya kasa samu na. Da ya same ni ya taɓa ni da yawa, ya daɗa fama min wani ciwo da nake jinya. Kin sani ai ba za ki ji komai daga gare ni ba, saboda gudun faɗawarki fitina da fatan zamowarki cikin kwanciyar hankali. Amma ranar yadda na ji tamkar na zama tsuntsu sai kawai ki gani na dira a gabanki. Ba ni da damar da zan miki komai, kike tunani? Amma ki amince son da nake miki so ne na gaskiya mai kuma tsinkaye. Yanzu daga ina kike, ina kika je? Daga gida nake, babu kuma inda zani, nan kawai na zo. Gobe ne iwar haka za a kai ni gidan Sadi. Na ƙara tabbata matar tasa. Yadda ya kaɗai ya nuna yana cikin wani hali, ya nisa ya ɗago ido ya ja ya ce, an fasa ki ƙarasa makarantar kenan? Eh, haka aka shirya. To Allah ya ba da sa'a, ya ba da haƙuri da dangana. Na ce amin, na gode. Na miƙe ina share hawaye zan tafi, sai Allah ya sake sada mu. Ya miƙe ya wuri-wuri tamkar zai riƙe ni. Sai ya ja ya tsaya, ya rungume hannayensa ya karkace kai. Ni kuma na ƙara yin ƙasa da kaina, zuciyata na tsananin bugawa. Idan mun biye wa zuciyarmu da shaiɗan, sai mu aikata abin da ba daidai ba. Sai na ɗaga ƙafa na fita waje a hankali na ce sai wata rana. Na tafi da sauri ina jin takun sawayensa yana bina. Na ƙi juyowa don na tabbatar, sai sauri na ƙara a wani lungun ma har in ɗan haɗa da gudu. Sai da na tabbatar na yi nisa sosai sai na waiga na tabbatar ni kaɗai ce, sannan na fashe da kuka. Kukan sarewa da kuma nadama da tausayin kai. Kuka ne wanda nake mai ciwo da takaici. Har na iso gidanmu ina sharɓe hawaye. Ina ganin innarmu na ta zagaya tsakar gida, tana gani na ta ajiyar zuciya ta riƙe ni, ina kika je ne Mariya? To ban da kowa sai ita, ita ce mahaifiyata gatan ɗa. Sai na ji na iso ƙirjin da nan ne zan yi kukan da za a share min hawaye. Sai na ci gaba da kuka, ita ma ta fara yi tana bani haƙuri. Sai da muka natsu take tambaya ta inda na je, na ce na je gurin Abdullahi ne na yi masa sallama ta ƙarshe. Daga yau na rabu da shi, rabuwa ƙila ta har abada, amma dai na san ƙaunarsa zan rayu da ita, zan kuma mutu da ita. Innarmu ta ce ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Da na fito ban ganki ba tsoro ya kama na yi zaton guduwa.